Wai baki dan Najeriya irin na masussuka, wace wai shine zai fito ya ce bai yarda da imanin Imam Bukhari ba? Shine zai fito ya ce bai yarda da imanin Imam Bukhari ba, amma shi na bukatan a yarda da me? Da imaninsa. In aka yi magana sai ya ce ai asalinsa ko bature ne ko wani abin lalle na daban. To kai, tsakanin Turawa da Larabawa, wanne suka fi kusanci da juna? Da Turawa da Larabawa, da bakin fata da Balarabe, wanne ya fi kusanci da wani? Turawa tun sun fi kusa da su. Idan ka ce shi bature ne baka yadda da imaninsa ba saboda bature ne, to kai bakin fata ɗan Najeriya, wa yadda da imaninka? Wanda kasan su Imamul Bukhari fa sun musulunta, sun karɓi musulunci tun bayan hijira tana da shekara 51. Shekara 51 bayan hijira. Wasu sun ga sahabbai, baban Imamul Bukhari ma ya ga wasu daga ya ga wanda suka ga sahabbai ne. To shi yaushe musulunci ko shekara 700 bai kai a cikin musuluncin ba. To mutanen garin kasansu sun musulunta tun musulunci yana da shekara 50 da wani abu. Za mu zo mu karanta, za ku ji. Da ma aka ji mutum ya fito yana gwada maka wai mene, wai bai da wannan hadisan ba saboda shi Bukhari ne bai da shi ba, kuma duk duniya ba wanda ya isa ya da. Ah, to mu dama mun ce maka dole kai da Imam Bukhari ne? Cewa muka dai baka isa ka sauke mutane akan su yadda da shi ba. Shi ne magana kawai da muke faɗa. Yawa, Allah ya samu gani. Wa ammal Mugira Abu Jaddil Bukhari wa Bardizba mata ala al-Majusiyya, ya mutu ne akan addini na Majus. Wa kana min ahli Faris, yana daga cikin mutanen garin Faris. Wa ammal Mugira Abu Jaddil Bukhari, amma Mugira shi wanda yake baban kakan Bukhari kenan, bidan bil mim ala al mashhur wa yajuzu kasruha, ana iya yin damma a ce al Mugira, ana iya cewa al wato ainihin al Migira fil lugha, ana iya faɗan haka. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce fagar aslama ala yadi Yaman al-Ju'fi, shi ya musulunta ne a hannun Yaman al-Ju'fi al-Bukhari, wali Bukhara, wanda shine a lokacin jagoran Bukhara, garin Bukhari, garin Bukhara can. Wa ilaihi yunsabu al-Bukhari, ga wannan mutumin ake jingina Imam al-Bukhari. Fa yuqalu lahu, ana ce masa al-Ju'fi, sai a ce masa al-Ju'fi, lanahu maula Yaman al-Ju'fi, saboda shi wato ainihin bawa ne na wannan Yaman al-Ju'fi ɗin nan. Wala'ul Islam, walittakansa ta wannan ne saboda hannun sai musulunta. Saboda a da idan mutum ya musulunta a hannunka, to wakilcinsa kuma sai ya koma hannunka, kamar yadda yanzu ake wa sabbin musulunta. Ya raba su da sun rabu da iyayensu, suka zo suka musulunta a hannun wani, to sai a ɗauki waliyattakansu da gida da wajen zama duka sai su koma hannun wa wancan. To irin haka ne ta faru ana. To kaga musulunci ya jima da tsare-tsarensa kenan. Abin da yake tabbatacce shine idan musulunci na da ƙarfi, sai ya zamana wani ya fito daga cikin musulunci, akan masa nasiha, a ja hankalinsa akan ya koma cikin musulunci. In ana shari'ar musulunci ya ki, sai a yanke masa hukuncin da ya dace da shi bayan nasiha, bayan kira. Mai yadda a kwanakin nan daga jiya zuwa yau wani abu yake ta yawo a social media, wai wata ta zamo kafira. To wannan shi ma abin yaɗawa ne wanda wasu za su yi dariya. Tun 2017 ne ma, to shine suke ta dawowa da shi yanzu. To don wani ya zama kafiri ma, menene abun kushe kuma a ciki? A bayan rasuwar manzo Allah ba samu ashabul ridda ba? A lokacin da manzo Allah yake raye, yake kira zuwa ga addinin, akwai waɗanda suka shiga suka fita. Dan wani ya shiga ya fita kuma ba matsalar mu ba ne wannan ai. Amma dai inda ana shari'ar musulunci, dole musulunci ya aiki a kansa. Amma tunda ba shari'ar musulunci, sai mu ci gaba da masa nasiha, mu ci gaba da kiransa. Kuma wannan zai gwada maka tsagwaran rashin adalci da rashin wato ainihin mutunta wani addini wanda yake na daban, irin baƙaƙen maganganun da wasu Kiristoci suke na neman tsokana akan haka. Da Amerika, kaga irin abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan. Amerika ke ce za ki zo ki yi magana akan cewa za ki kawo ɗauki Najeriya da sunan ana zaluntan wa Kiristoci. A daidai lokacin da ajiya waɗanda suka fito daga ƙasan Iran suka zamo Kiristoci, aka ba su wajen zama a ina? A Amerika suke zaune, suke fuskantar tsangwama na rashin zaman lafiya a matsayinsu na waɗanda ba Amerikawa ba a Amerika. Me dalili? Sun baro can Iran, Sun zamo Kiristoci ne fa, suka dawo ina? America da zama, mana tsangwaman su, ana koran su akan sai sun fita a kasan. Amma kuma ga mu a nan, wai za ta kawo ɗauki, wai ta zauna da wasu lafiya. Ka duba abin ka gani malam, akwai rainin hankali a ciki. Saboda haka wajibi ne, dole ne duk wani musulmi ya fahimta abin da yake shirin faruwa a Najeriya da kofofin da aka buɗe na tsaro yana neman ya fi ƙarfin kowa. Ta kai ma matakin rufe makarantu a wasu jihohi. To idan haka ne, ta kai ma matakin sai an rufe wasu makarantu a wasu jihohi saboda ana tunanin cewa tsaro ya zamo abin da ya zamo. To me ya kamata kasan ta yi? Shin mafita ne a rufe makarantu dukkaninsu? A'a, ba shine mafita ba. Ɗaukan concrete, wato ainihin mataki wanda zai kawo zaman lafiya dole a cikin al'umma da kuma addu'o'i shine abin da ya kamata. Kuma lalle kira zuwa ga al'umma musulmi, lokaci yayi. Lokaci yayi da ya kamata a tashi a fara alkunuti a masallatayya. Dan wannan rigiman tafi ƙarfin mu. Magana ta gaskiya kenan. Yawa. Mu tashi mu fara alkunuti, Allah madaukakin sarki ya kawar mana da sharrin masu sharri a ƙasar nan.
Amin.
Mu yi addu'a, duk mai nufin wannan ƙasa tamu da sharri, Allah ya mana maganin sa.
Amin.
Duk wanda ya mai da jinin al'umma hanyar yin arziki a gare shi, Allah ya mana maganin sa.
Amin.
Wannan shine abin da ya kamata. Alqunuti ayi shi sallan azhar, sallan la'asar, sallan magriba, har a sallan azhar ya halatta ayi sallan ayi mene, ayi alqunuti. Ya halatta. Je raka an ƙarshe an dago a zo ayi alqunuti. Saboda nawazil ya riga ya sauka. Wannan fadan fada ne wanda babu wanda za ta bari face sai ta cinye shi. Saboda haka yana da kyau gaskiya Ahlus sunna ayi ƙoƙari masallatayya a dage da me, da alkunuti da addu'o'i. Kuma mun iya taɗi ne a majalisa, sai addu'a kuma ba baki. Sai addu'a mu ya zama taɗi na baki. An yi magana mutum ya ce maka sai addu'a, kuma ba zai yi addu'an ba. A cewa da kai sai addu'a ba addu'a kai ba, taɗi ne wannan. Kada ka sujjadan ka na nafila dole ka yi addu'a, Allah ya kawo wa kasan nan lafiya. Ƙarshen kiran sallah mu yi addu'a, Allah ya kawo kasan nan lafiya. Masallatayyan mu mu tashi mu fara alkunuti, Allah ya mana maganin wannan fitina. Jihar mu ta Bauchi, Allah ya kawo mata zaman lafiya. Allah ya mana maganin masu sharri. Kuma wayannan hukumomi wayanda aka rasa tsakanin jiya da shekaran jiya, wasu cikin 'yan sanda, muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe musu kurakuransu. Dan kashe hukuma a cikin al'umma barazana ne wa sibiliyan shi. Yayin da sibiliyan shi kansa mai kare shi wanda yake ɗauke da makami, ƙasa ta yadda ya ɗauki makamin domin kare lafiyanka, shi kansa bai tsira ba, to kai ba. Allah ya mana maganin basifa, Allah ya kawo mana ƙarshen wayannan matsaloli. To shine malam yake faɗa wala'ul islam. A lokaci idan an samu mutum ya musulunta, sai a ɗauki wala'insa sai a ɗaura hannun wani. Qala Ibnu Hajar, Ibnu Hajar ya ce nusiba ilaihi nisbata wala amalan bi mazhabi man yara anna man aslama ala yadihi shakhsun kana wala'uhu lahu. Yace an jingina nasabarsa zuwa ga alju'ufi ne saboda a hannun ju'ufin ya musulunta. A da ya kasance ka musulunta sai a ɗauki nasabar ka sai a dangana a hannun wanda ka musulunta a hannunsa. Wa inma qila lahu alju'ufi lidhalika, an faɗa masa alju'ufi ne saboda haka, amma ba da shi ya haife shi ba. Wa amma jaddul Bukhari, amma ba kakan Imam al-Bukhari Ibrahim, fa garqala Ibnu Hajar, Ibnu Hajar ya ce lam nakif ala shay'in min akhbari, ba mu tsaya akan komai na labarinsa ba, ba abin da muka sani akan labarinsa. Kaji amana na ilimi. Kama wani kawai sai ya zauna kan karagansa kawai ya ce ƙarya suke su Imam Bukhari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amana ta duk abin da ba su san shi ba ba sa faɗa. Allah ya kyauta. Wa amma waliduhu, amma babansa, kaji an gama da kakansa, yanzu an zo wa duk ana so fa ka san shi ne. Fa huwa Abul Hasan Isma'il, shine Abul Hasan Isma'il. Qala ibnuhu Muhammad bin Isma'il, ɗansa Muhammad bin Isma'il, Imam al-Bukhari kenan ya faɗa fi Tarikh al-Kabir, al-Tabi sanar Tarikh al-Kabir, Isma'il bin Ibrahim bin Mughira al-Ju'fi Abul Hasan ra'a Hammad bin Zaid, ya ce ya ga Imam al-Hammad bin Zaid, Safa ibn Mubarak, duk wa'annan tabi'ai ne. Sannan kuma ya zauna tare da Ibn Mubarak bikilta ya dai har ya gaisa tare da shi. Wa sami'a Malikan, ya ji hadisai daga bakin wa? Imam Malik, baban Imam Bukhari fa ke magana.
Saboda kan kana magana akan mutum baka san shi ba, dole kai jahilci. Shine. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban fi kitabi As-Siqat fi Tabaqat ar-Rabi'a, yana faɗa a cikin littafin sa na As-Siqat fi Tabaqat ar-Rabi'a, ya ce Isma'il ibn Ibrahim walidul Bukhari, ya ce Isma'il ibn Ibrahim shine baban Imam al-Bukhari. Yurwa an Hammad, ya rawaito daga Hammad bin Zaid, wa Malik, ya rawaito daga Imam Malik. Rawa anhu al-Iraqiyuna, da yawa daga cikin malaman garin Iraki sun rawaito hadisai daga wajensa, baban Imam al-Bukhari. Kun ji abin yadda yake? Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce zikiru, wato ainihin zakara waladuhu anhu ma yadullu ala annahu kana min as-salihin. Ambatan ɗansa da irin halin ɗan, to babu shakka ya gwada cewa lalle mutumin yana daga cikin mutanen kirki. Wa kana wari'an, ya kasance mutum ne mai tsantseni. Ya qulu Ahmad bin Hafs, Ahmad bin Hafs yana cewa dakhaltu alaihi inda mautihi, ya ce na shiga lokacin rasuwan baban Imam al-Bukhari, na shiga kansa. Faqala, sai na ce masa, faqala, sai ya ce mu la alamu min mali dirham, duk mutum ne mai kuɗin gaske. Sai yake faɗa baban Imam al-Bukhari, kar ka yi zaton ya shigo musulunci ne dan neman kuɗi, ba irin na masussuka ba ne. Yawa, ya ce la alamu min mali dirhaman min haramin, ya ce wallahi a cikin dukiya na ban san dirhami guda da zan iya cewa ta hanyar haramun na same ta ba. Eh, jagwab kenan ko? Yanzu a ce a tantance naira kuɗaɗen da kake da su, miliyan 100 ko miliyan 10 ko ɗan ƙaramin jarinka na naira 500,000, za ka iya rantsuwa da Allah babu haramun ɗin da ya taɓa giftawa ciki ko shubuha? Eh, usas. A barka za cikin gashin ta ko? Shi yasa manzo Allah ya ce wa man nuqishal hisaba faqad uziba. Duk wanda aka masa kididdiga ya azabtu ko ya tafi aljanna. Allah ya rufa mana asiri, Allah ka raba mu da cin haramu. To ka gani, ya ce wala dirhaman min shubha, ya ce babu dirhami guda wanda ta shiga cikin dukiya na shubha. Ka ji bayin Allah. To malaman ku fatawa suke bayarwa, idan barawo yayi sata, ya saci kuɗin gwamnati, ya saya maka mota, sai su ce ka karɓi motan ka ci, kai baka da matsala. Ulama'u daula, ulama'u capacity, ulama'u appointment, su ne. Qala Ahmad, Ahmad sai ya ce fatasagarat ilayya nafsi, ya ce wallahi sai na raina kaina a gabansa, sai na raina kaina a gabansa inda zalika, lokacin da na ji ya faɗa ka. Wa kana Isma'il tajiran wa taraka malan kasiran. Baban Imamul Bukhari dan kasuwa ne na gaske, ya bar masa dukiya mai dimbin yawa, ya bar masa dukiya mai yawa. Wa mata rahimahullah, ya rasu, Allah ya masa rahama. Wa Muhammad sagir, a lokacin Muhammad Imamul Bukhari na ƙarami, fa na shafi Hijr ummihi, sai ya rayu a hannun mahaifiyarsa yana maraya. Kuma kun san da farko ya samu makanta fa, Imamul Bukhari ya taba samu makanta, za mu karanta ku ji. Daga baya ne Allah madaukakin sarki ya warkar da shi, ya dawo yana gani. Ka gane cewa wai himma ba ta garago, himma ba ta garago shine. Sadaka shi yasa ba wani uzuri, ɗauki littafin ka kawai mala, in ba kana so a mai da kai ƙwallo a wannan zamanin ba. Manzo Allah ya ce ya ati alal nas sanawatul khadda'at, shekaru da yake cike da maha'inta, malamai maha'inta, makwadaita, wanda ba sa iya faɗan gaskiya, sai munafurci. Munafurci kan hada nasararwa shine, hadda nasararwa suna da shi shine. To idan Allah madaukakin sarki ya kawo ka irin wannan lokacin, sai dai kai addu'a Allah madaukakin sarki ya kiyaye ka.